ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Sunayen Allah kyawawa, Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, kuma ku bar waɗanda suke izgili a cikin sunayensa, da sannu za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة.
Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allah yana da sunaye 99, 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna.
أسماء الله الحسنى.
يا خالقنا غفرانك نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانك.
المولى.
Majibinci. Dubi wannan suna mai girma wanda yake alkawari da natsuwa da aminci. Allah shi ne majibinci mai baiwa, ma'abocin karamci da kyautatawa.
Shi ne mai amintar da wanda bai da aminci, majibinci ne, tsarki ya tabbata gare shi. Allah shi ne majibinci, mamallaki, shi ne wanda talakawa da masu wadata suke komawa gare shi.
Kuma waɗanda aka zalunta da waɗanda aka fi ƙarfinsu suke dogara a gare shi, raunana da gajiyayyu suke komawa gare shi.
Almaula, majibinci, tsarki ya tabbata a gare shi. Muminai suna dogara da shi a cikin tsanani da sauƙi, su faku zuwa gare shi. Mawadaci da matalauci duk suna da buƙatarsa, basarake da talaka suna fatan tausasawarsa. Yakan yi wa bayinsa hisabi ko da da kwatankwacin ƙwayar ƙwallon dabino ne.
Tsarki ya tabbata a gare shi, muminai suna dogara da shi a cikin tsanani da sauƙi, su kuma faku zuwa gare shi a cikin yalwa da ƙunci.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Nan saboda Allah ne majibincin waɗanda suka yi imani, kuma lalle kafirai ba su da majibinci.
Tsarki ya tabbata a gare shi, ya sanya jibantarsa ta zamo sharaɗi ne na aiki da umarninsa ga masu kaɗaita shi.
Da kuma hannuwa da abin da ya hane su, da kuma aiki da umarninsa. Suna biyayya da kusanta a gare shi, da yin gaggawa zuwa ga amincewarsa da ƙaunarsa. Almaula, majibinci, tsarki ya tabbata a gare shi. Kusurwowinsa masu ƙarfi ne, rayuwa da shugabanci da kaɗaita da wadata da darajantawa duk darajarsa ce.
Tsarki ya tabbata a gare shi, yana yi ma bayinsa lamunin arzikinsa, sannan shi mawadaci ne, baya buƙatar wani abu a gare su, yana kusanta gare su da ni'imominsa, ba tare da buƙatar wani abu a wurinsu ba.
Almaula, tsarki ya tabbata gare shi, yana ɗaukakar da bayansa salihai, yana amsa addu'ar waɗanda suka shiga tsanani, ya bai waɗanda suka rasa, ya taimaki raunana, ya tausaya wa gajiyayyu.
Tsarki ya tabbata a gare shi, yana jarabta bayinsa muminai da wata jarabawa, sannan ya sanya haƙuri a cikin zukatansu. Idan suka yi haƙuri suka amince da jarabawar Ubangiji,
to sai su cancanci zama cikin waliyai. Allah ya sanya su cikin zaɓaɓɓunsa kuma Su rabauta ranar ƙiyama da rayuwa irin ta masu jin daɗi.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ka ce musu ya Muhammadu, babu abin da zai same su face abin da Allah ya wajabta ma, kuma shi ne majibincinmu.
Kuma ga Allah ne muminai za su yi tawakkali, ya Ubangiji majiɓincinmu, mai iko akan komai.
Ka taimake mu akan wanda yake gaba da mu, ya Allah, kada ka taƙaita mana burikanmu a gare ka.
Ka yi mana maganin wanda ya cutar da mu, muna neman tsarinka da kamunka a gare mu, kai kan madalla da majiɓinci.
أسماء الله الحسنى.
الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى.